Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da kare haƙƙin ɗan Adam ya sanar da cewa zai rufe ofishin da ke ƙasar Burkina Faso nan da ranar 30 ga watan Nuwamba shekara ta 2026, watanni 3 bayan da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta dakatar da ayyukansa ba tare da sanya wa'adin dawowa ba. Wannan matakin na nuna ƙarshen shekaru 5 da ofishin ya shafe yana aiki a ƙasar ta yammacin Afirka, inda ya riƙa aiki tare da hukumomin gwamnati tare da horas da dubban jami'an tsaro yayin da matsalar tsaro ke ci gaba da ta'azzara. Babban kwamishinan Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da kare haƙƙin ɗan Adam, Volker Turk, ya ce duk ƙoƙarin warware sabbin saɓanin da ake tsakanin majalisar da gwamnatin Burkina Faso ya citura. Har zuwa yanzu gwamnatin Burkina Faso ba ta fitar da wata sanarwa a hukumance ba kan matakin rufe ofishin ba. An dakatar da ayyukan ofishin ne watanni 3 da suka gabata bayan wata sanarwa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar tana kira ga gwamnatin ƙasar da ta mutunta 'yancin jama'a da sararin gudanar da harkokin farar hula.